A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka 'yan uwa, yau mun zo da muhimmiyar sanarwa ne wanda mun ga zai amfanar kuma zai taimakawa ƙananan almajirai ire-ire na insha Allahu ta'ala. Mun suna sanarwa ne akan insha Allahu muna son fara waton ainihin fara koyar da ilimomi guda biyar ɗin nan da muka ɗan jero su da dai gwargwadon iyawanmu. Duk wanda ya ainihin shirya yin wato rijista to zai iya ainihin yi mana magana bi iznillahi ta'ala. Kaman yanda aka sani yan uwa, ilimukan nan sun shafi rayuwa sosai kuma sun shafi mu'amala na yau da kullum, musamman ga ɗan uwa almajiri ko mai tafiya fatauci ko mai neman ya za a yi ta ina zai dace da abin da yake nema, ko kuma fitar da wasu jalabai ka buga wanda ya shafi kana samun alkhairai manya wanda babu yankewa, ko kuma waje wani biyan buƙata ka san hanyoyin da zaka bi bukatunka su biya cikin sauƙi da dai sauransu. To shi yasa muka ainihin fito da ilimin muka guda biyar ɗin nan. Na farko akwai ilimin hisabi, wato na bincike ta hisabi. Bincike ta hisabi na da yawan gaske, bincike kowane iri da ya shafa matsalolinka ne, cuta ne, biyan buƙata ne, shin tsakaninka da wani ne ko tsakaninka da mace ne wanda zaka bincika, ko wani abunka ya ɓata, wanda cikin sauƙi za ka yi binciken bi iznillahi ta'ala, ba sai ka yi ta je nan ka je nan ka je nan ba insha Allahu ta'ala. Sai kuma ilimi na biyu shine bugun hisabi. Lalle ilimin bugun hisabi, shi kuma bugun hisabi ilimi ne da ake buga siɗirori, wato yanda za a koyar da za na buga siɗirori manya da ƙanana, siɗirori na sunayen Allah ne, ayoyin Allah ne, wani suna daban ne, da yanda insha Allahu ta'ala in dai ka iya bugun hisabi tana da falala sosai, don buƙata ya fi biya a cikin kaso 100 ta bugun hisabi, kaso 80 ya fi biya akan addu'a bagatatan yanda muke iznillahi ta'ala, saboda ita malamai ne suka ciro ta kuma suka ainihin bubbuga ta. In kana yi aikin kaman ɗayyu kake yi, nan da nan za ka ga ka cimma adadi ko bukatan ka ya biya akan wasu lamurorin ka bi iznillahi ta'ala. Kuma duk ilimi ne da aka fito fa da su daga cikin Qur'ani, daga cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin dukkan wannan ilimukan aka fito da su bi iznillahi ta'ala. Sai kuma duk da tana da yawa, bayan ka koyi bugun hisabi da mu koyar da yanda ake fitar da juma'a, da yanda ake fitar da kwanakin bazara da su damina da sauransu dai insha Allahu, da yanda zaka gane yau a rana ya kwana a wani manzila biznillahi ta'ala, kuma a ina zai shi wannan manzilan da yake kai, yaya haƙin sahihancin shi, wato wani irin ɗabi'a ne da shi, shi nari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi kuma sa'idi ne ko kuma, to duka wa'annan bi iznillahi ta'ala za mu koyar, saboda mun zaɓo ilimukan ne masu sauƙi yanda za a koya cikin lokaci kankani kuma a samu natija da yawan gaske da biyan buƙatu insha Allahu ta'ala. Sai kuma ilimi na uku shine bincike ta allon rayuwa da allon mutuwa da rayuwa, wato lauhil hayatu wa lauhil maut. Bincike ne da ake yi ta gefen allunan guda biyu da adadinsu. Idan ka bincika za ka ga wanne ya dace ka ainihin ɗauka, wanne sannan bayan wanne ne ya buƙatan ka faɗi a kai, kuma adadin ɗin Wani irin ɗabi'a ne da shi, kuma yaushe ne ranar adadin, yanda za ka gano ran da buƙatan zai biya, da kuma wani irin ɗabi'a ne da buƙata, don ka san yadda za ka tare shi da dai sauransu. Yana da ƙarfi sosai, malamai da dama sun yi amfani da shi. Sai kuma bincike ta wato ilimi na huɗu da za mu koyar shine bincike ɗabi'arka da sana'arka da matarka, wato ta buruji kenan. Bincike na buruji, yanda za ka bincika ɗabi'arka da sunan burujinka, kuma ka san sana'o'in da ya dace da kai, da in ma mata ne ka san wanda ya dace da kai, in ma neman kuɗi za ka tafi wani gari ka san yanki da za ka je ka nema bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma wato ilimi na biyar shine da za mu koyar shine ilimi da ya danganci wato bincike ta ramli a sauƙaƙe. Shine na biyar, bincike ta ramli a sauƙaƙe. Duk da ramli na da yawa, yana da faɗin gaske. To wannan wanda za mu koyar ɗin nan mun ciro shi ne a cikin wani littafi mun bar usulul hikima muka harhaɗa ta yanda za a koyar wanda kowaye zai iya cikin sauƙi, bai da wani wahala. Duk wasu buƙatunka wanda ya ƙunshi tauraron ramli guda 16 nan. To duka za mu koyar kuma za a amfana sosai, za a ci gajiyar abun, kuma za a dinga istihara cikin ƙanƙanin lokaci biznillahi ta'ala. Kuma wayannan ilimin mukan fa kar a ɗauka ilimi ne da ya danganci tsafi ko bokanci ko me ake cewa ne ko tsubbu, a duk ba ire-iren wannan. Ilimi ne sahihi wanda aka ciro shi daga Alkur'ani mai girma, kuma da mu koyar duka za mu kawo hujjoji ma insha Allahu, domin a ainihin sama wa ruhi salama, kada mutum ya ga yana koya ya ɗauka wani abu daban ne. Don ilimin ramli kanta ai wa Annabi Idris alayhi salam aka sauke wa ai. Da yawan malaman tarihi za su maka bayaninta. To ya jujjuya hannun malamai da dama, ya jujjuya hannun bayin Allah iri-iri daban-daban insha Allahu ta'ala. To ƴan uwa, za mu ɗan dakata a nan. Muhimmin sanarwa da muka fito da shi kenan, sai a taya mu sharing, kuma duk wanda ya shirya yin rijista ga numban wayan mu nan a sama na Etisalat, zai iya magana a WhatsApp sai a faɗa mai duk yanda abun yake masha Allah.